Assalamu alaikum, sunana Maryam Dauda daga nan VOA Hausa TV.
Ci gaba da gudu zuwa ƙasashen makwabta yayin da ake ci gaba da rigimar siyasa a ƙasar. Jirgin ƙasa ya bugi wata mota ya kauce daga layin dogo ya kashe mutane 18 ya kuma raunata mutane 90. Gwamnati ta fara shirin kawar da takardar kuɗin dalar Zimbabwe, za ta maye gurbinta da yin amfani da dalar Amurka. Shugabannin Tarayyar Afirka da suka yi taron koli sun nemi ƙarin daidaito tsakanin maza da mata da matakan ƙarfafa mata a duk faɗin nahiyar. Ƙasar Mozambique na tuna cikar shekaru 55 da kisan gillar da ya haddasa gwagwarmayar neman 'yancin ƙasar daga Portugal.
To sai kuma Allah ya ƙara haɗa mu.